الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Walamma barazu li Jaluta.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله وقتل داود.
أني وجل وآجز وزليل أنت مؤتمدي وشد فقري فلا عاوي إلى أحد إني أكو ثقة أن تأكب بيدي لولاك لم يكن التكوين ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستندي. الحمد لله من gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana muwasalan wannan karatu namu mai albarka a cikin wannan masallaci mai albarka. A yau muna 20 ga watan Ramadana, jiran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan uku miladiyan Annabi Isa alaihi salamu 2026. A yau muna 20 ga wannan wata mai albarka, wanda kusan za mu ce in an kasa azumi gida uku, to mun ɗauki kashi biyu, saura kashi ɗaya ya rage mana. Wannan abin da yake nuna mana shine mu ƙara himma, mu ƙara ƙwazo, mu ƙara zage dantse gurin bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala, domin mu ribaci waɗannan kwanaki masu tarin albarka, kwanakin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ware su domin ‘yan tabayi, wanda a cikin waɗannan kwanaki 10 ne ake kyautata za a riski Lailatul Qadri, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗa mana Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Wato wannan Lailatul Qadrin nan ya fi wata 1000 alkhairi wanda yake a wajen Ramadana. Ya ɓoye shi ne a cikin waɗannan kwanaki 10 nan. Wani daga cikin magabata yana cewa da a ce Allah ya ɓoye Lailatul Qadri a cikin kwanakin shekaru laili na tsawon shekara baki ɗaya domin ya riski wannan daren. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ware mana daren a wani wata guda. Sa'an nan a wata gudan ma Allah ya ware waɗansu kwanaki 10 wanda muddin mutum ya yi ƙiyamun laili a cikin waɗannan kwanaki 10 nan, to in Allah ya yarda zai riski wannan dare mai tarin albarka. To shi wannan dare malamai suka ce an fi tsammani sa a cikin wato kwanakin wutri. Misali a ce daren 21, daren 23, daren 25, daren 27, daren 29. Wannan su ne dararen wutri wanda muke da su a goman ƙarshe, wanda aka ce wannan daren nan an fi kyautata son samunsa a cikin waɗannan wato kwanaki ɗin. Sa'an nan idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara bawa ya riski wannan daren, sai da tuna Aisha ta tambayi manzon Allah, take cewa ya Rasulullahi, idan Allah ya sa mutum Allah ya lamunce masa riskan wannan daren, wani abu da ya kama ya lizimta na aikin alkhairi? Annabi ya bata wannan addu'an, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Manzo Allah ce wa Nana Aisha take yawan maimaita wannan addu'a din a cikin waɗannan kwanaki 10 har Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ta yi musadafa da wannan rana mai albarka. To Allah ya sa mu musadafa da wannan rana mai albarka, Allah kuma ya karɓi ibadan mu, Allah kuma ya ba mu sabati da istiqama albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa muna daga cikin wanda za mu sake riskan wata Ramadanan. Allah kuma ya karɓa mana dukkanin abubuwan da muka yi na alkhairi a ciki, abubuwan da muka yi na kusakurai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Allah ya ba mu ikon qiyamul laili a waɗannan darare masu albarka, kuma Allah ya sa mana ikhlasi a ciki. A jiya mun tsaya a aya na 249 a cikin wannan sura na mai, wato wannan sura mai albarka na suratul Baqara, a izun wannan izun ko izun waskurullaha. Muna dab da mu shiga izu na gaba, wato izun tilkar rusulu. A jiya Allah Tabaraka wa ta'ala yana mana bayani game da wato ma'arakan da ke tsakanin Ɗaluta da Jaluta, da kuma yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki Ɗaluta ya sanya shi shine jagoran wannan yaƙi ɗin. Sa'an nan aka fita aka tafi gurin yaƙi, Allah ya jarrabe su da ruwa a hanya.
Wanda suka sha kimanin mutum 76,000 suka koma, ya zamana ya tafi wannan yaƙin ne da mutum 4,000. To har lokacin da aka yi mubaraza, qala allazina yazunnuna annahum mulaqullahi kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Lokacin da suka yi gaba da gaba, sai waɗansu daga cikin su suke cewa la daqata lana yawma bi Jaluta wa junudihi, yau ba mai isa mutum ƙari Jaluta da shi da rundunansa ba. Masu imani daga cikin su suke cewa to ai so da yawa akan samu wasu jama'a ƴan ƙalilan, amma kuma sukan rinjayi jama'a masu tarin yawa da izinin Allah, wallahu ma'as sabirina, Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da masu haƙuri. Walamma barazu li Jaluta wa junudihi qalu rabbana afrik alaina sabran wa sabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. To a nan ana filin yaƙi ne lokacin da aka yi mubaraza, ma'ana aka yi fito na fito, aka yi gaba da gaba. Shine walamma baradu li Jaluta wa junudihi, yayin da mutanen Daluta suka fito suka yi mubaraza da mutanen Jaluta da rundunansa. Qalu rabbana afrik alaina sabaran, sai suke cewa ya Ubangiji, ka saukar mana da haƙuri a zuciyarmu, wa sabbit aqdamana, Allah ka tabbatar da digadiganmu, wansurna alal qaumil kafirina, ya Allah ka taimake mu akan waɗannan mutane, mutanen Jaluta wanda suke kafirai ne. To a nan gurin da suka yi mubaraza da su, sai suke roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda sun san cewa dukkanin nasarar da ake yi Allah shine yake ba da sirrin wannan nasara din. To shi yasa sai suka dawo kofan Allah. Da'u Allah dari'ina ilayhi bi salasi da'awatin, suka roki Allah suna kankan da kai wa Allah da waɗansu addu'a guda uku. Tufidu idraka asbabin nasri, wanda wannan addu'a din tana amfanar da mu wato sabubban da ake riskan nasara. Faqalu, sai suka ce rabbana afrik alaina sabaran, addu'ansu na farko kenan. Ya Allah, afid alaina sabaran ya ummana fi jam'ina, ya Allah ka kwarara mana wani haƙuri wanda zai mamaye mu a cikin wannan tawagan nan namu. Addu'a na farko kenan. Sa'annan wasabbita qadamana, Allah ka tabbatar da rigadigan mu. Sa'annan wansurna alal qaumil kafirina, Allah ka ba mu taimako akan waɗannan mutanen kafirai, wato wa um Jaluta wa junuduhu, su ne Jaluta da shi da rundunarsa kenan. To bayan sun yi wannan addu'a guda uku, rabbana afrik alaina sabran wa sabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirina, to shikenan fa hazamuhum bi iznillahi, sai mutanen Daluta suka rusa Jaluta da shi da mutanansa da izinin Allah. Sa'annan waqatala Dawudu Jaluta, Annabi Dawuda da kansa daman na cikin waɗannan runduna na Annabi Daluta, shi ya kashe Jaluta da kansa. Aka ce hazamu jaysh Jaluta bi nasrillahi wa ta'yidihi ijabatan li du'aihim. Sun ruguza wannan runduna na Jaluta da taimakon Allah da kuma ƙarfafawan Allah, wa ijabatan li du'aihim, da kuma inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa addu'an su. Wan ƙasar aduhum ragma kasratihi, kuma sa'an nan abokan gaban su suka ruguje duk da cewa suna da tarin yawa. Wa qatala Dawud Jaluta, ya kasance a cikin rundunar musulmai a lokacin akwai shi Annabi Dawud alaihi salamu kenan, shine ya kashe Jaluta. Wa atahu Allahu al-mulka wal hikma, sa'an nan Allah ya bashi mulki, sa'an nan Allah ya bashi hikima. Wa allamahu mimma yasha, sa'an nan Allah ya sanar da shi ilmomin dukkanin abin da ya ga dama. Walaula dafullahi an-nasa ba'dhum bi ba'din, da badin kariyan da Allah yake ba wa mutane shashi da shashi ba, ma'ana daukin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wa mutanen Daluta, to da mutanen Jaluta sun ruguza su. Amma saboda Allah Tabaraka wa ta'ala na so ɗaukaka kalmar musulunci, sai Allah ba su nasara. La fasadatil ardu, da an samu barna ya mamaye ko ina a bayan ƙasa. Amma walakin Allah zu fadlin alal alamina, Allah Tabaraka wa ta'ala ma'abucin falala ne wa talikai, shi yasa ya ɗauki nasara ya bayar wa Daluta da rundunansa, suka karya Jaluta da shi da rundunansa. Na'am, tilka ayatullahi.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Na'am. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين صلى الله عليه وسلم. Allah ya ce tilka ayatullah, duk waɗannan abin da muke karanta maka nan ya Rasulullah, na kissosa da tarihi da labari iri-iri wanda ya faru a Banu Isra'ila, to natluha alayka, muna karanta maka wannan ne akan ka ya Rasulullah, bil haqqi, da gaske. Sa'annan kuma wa innaka laminal mursalina, lallai kai ɗin nan ya Rasulullahi kana daga cikin almursalina, manzanni. Allah Tabaraka wa ta'ala a nan yana rantsuwa domin ya Nuna mana girma da buwaya da isa irin na Annabi Muhammad. Bayan Allah ya gama hakaito masa labarin da ya faru a Banu Isra'ila da abubuwa daban-daban iri-iri, sai ke cewa to duk wannan labarin ya Rasulullahi muna baka labarin abubuwan da ya faru ne, muke musu wahayinka, wanda ba a zamaninka abin ya faru ba, amma kuma mun ɗauko mun kissanta maka waɗannan labarin. Allah kuma na wannan ne domin ya tabbatar da zuciyar manzon Allah. Sa'annan kuma Allah ya yi tasliya wa zuciyar annabi, ma'ana Allah ke rarrashin zuciyar manzon Allah. Dukkanin irin ƙaryatawa da izgilin da Qurayshawa da su masa, to bari Allah ya kawo masa kissoshin annabawa magabata ulul azmi minar rusuli da irin ijayen da suka samu daga gurin mutanensu. To saboda haka kai ma kar ka damu ya Rasulullahi, wannan sunnan Allah ne. Sa'annan wa innaka laminal mursalina, ay wa innaka ya Muhammad lamin jumlatir rusuli alladhina arsalahumullahu litablighi da'watihi. Ya Rasulullahi, kai ɗin nan kai ne shugaban manzanni baki ɗaya wanda Allah ya turo su, wato ya turo ka domin ka ciro mutane daga duhun kafirci zuwa ga hasken musulunci. To almursalina, su mursalai a cikin annabawa aka ciro su, su kuma annabawa an ciro su ne a cikin mutane. Don Allah Tabaraka wa ta'ala yana aiko annabawansa ne a cikin mutane. Allah bai taba aiko annabi mala'ika ba, Allah bai taba aiko annabi aljani ba, Allah bai taba aiko annabi ruhani ba. Dukkanin wani annabin da kaga Allah ya turo shi, to na turo shi ne daga cikin jinsin mutane. To a cikin jinsin mutane baki ɗaya, Allah ya yi iktiyari, ya zaɓi sufara, ma'ana jakadunsa, su 124,000. Wanda iya annabawan da aka tura Banu Isra'ila an tura musu annabawa sama da dubu nawa. To yawan annabawa kenan. To su annabawa a cikinsu aka tsamo al-mursalina, manzanni. Akwai bambanci tsakanin annabiyu da ar-rasul. In an ce annabiyu shine annabin da Allah ya masa wahayi, amma kuma Allah bai aika shi gurin wasu al'umma ba. Shi annabi ne, Allah ya zaɓe shi, Allah ya masa wahayi, amma kuma Allah bai ce je ya kira mutane ba. Shi kuma ar-rasulu shine annabin da Allah ya masa wahayi kuma ya tura shi gurin mutane. To in ka duba a cikin annabawa 124,000 nan, a cikinsu Allah ya yi selecting, ya zaɓi al-mursalina su 313. Waɗannan al-mursalina nan su ne Allah ya ba su risala zuwa ga mutanensu. Sa'an nan a cikin wannan al-mursalina 313 nan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ware ƙwaya 25, su ne al-mazkurina fil Qur'anil Karim, wanda Allah ya ambata mana su a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ba da kissan su wa manzon Allah. Sa'an nan a wannan 25 ɗin nan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara warewa, ya cire ulul azmi minar rusuli, wanda su ne guda biyar: Annabi Musa, kalimullahi, Annabi Isa, ruhullahi, Annabi Ibrahim, kalilullahi, Annabi Musa, Annabi Nuhu, najiyullahi, Annabi Muhammad, habibullahi. Sa'annan a cikin waɗannan ulul azmi minar rusulin nan, Allah ya ƙara ɗauko manzan Allah, ya ƙara ɗaura shi a saman ulul azmi minar rusuli, ya zama shine sayyidul anbiya'i wal mursalina. To a matakin annabawa Allah ya fifita, walaqad faddalna ba'dun nabiyina ala ba'din, ko mun fifita shashin annabawa akan shashin annabawa. To haka su ma manzannin Allah ya fifita shashin manzanni akan manzanni. Haka cikin ulul azmi ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara fifita Annabi Muhammad. To duk wannan bambance bambancen Allah yana so ya nuna maka girma ne da isa da buwaya irin na Annabi Muhammadu, wanda shine yake kan wani mukami wanda ba wani halittan Allah da ya taba muzahama da manzon Allah a wannan mukami din. Shine tilka ayatullahi natluha alayka bil haqqi wa innaka laminal mursalin ya rasulullah. Na'am.
تلك الرسل فضلنا بعدهم على بعد منهم من كلم الله ورفع بعدهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتلوا لكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Allah Tabaraka wa ta'ala ce mana tilkar rusulu. Bayan Allah ya ce tilka ayatul lahi natluha alayka bil haqqi wa innaka laminal mursalina, to sai Allah ya ce to tilkar rusulu. Ya rasulullahi, kai ɗin nan kai ne shugabannin manzannin nan baki ɗaya. To su waɗannan manzannin, tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, waɗannan manzannin mun fifita shashi akan shashi gurin daraja. Minhum man kallama Allah, a cikin su akwai wanda ya magana da Allah kai tsaye, shine Annabi Musa alaihi salam, wanda Annabi Musa alaihi salam yana magana da Allah babu wasida. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi annabta, ya ɗauko iyalansa da dabbobinsa na kiwo yana tafiya, sai yana jin sauti ana kiransa daga cikin wani kwari jikin wata bishiya. Da ya ji, wato da ya hangi wuta a gurin, sai ya zo Musa yana magana da Allah Tabaraka wa ta'ala babu wasiɗa. Lokacin da Banu Isra'ila suka ƙaryata shi, suka ce su suna so su je su ji maganan Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda haka ya ɗibe su. In an je, bayan sun ji maganan Allah Tabaraka wa ta'ala, da suka ji maganan Allah Tabaraka wa ta'ala suka ce to su yau kawai suna so ma a nuna, eh, mun ji maganan Allah, to yanzu a sake nuna mana shi mu gan shi kuru-kuru da idanun mu tukunna. To a lokacin Allah sauke musu tsawa, Allah ya halakar da su. Annabi Musa hankalinsa ya tashi, ya dai dawo ya samu Banu Isra'ila bayan ya ibo zababbun cikin su kuma Allah ya halakar da su. Ya ta addu'a, ya ta addu'a har Allah Tabaraka wa ta'ala ya raya su, sa'an nan ya dawo tare da su. To shi ma wata rana Annabi Musa alaihi salam, lokacin da ya tafi munajati gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, bayan yayi azumi 30, Allah ya ƙara masa da azumi 10, ya je yayi munajati da Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ya ji wannan daɗin munajatin nan da Allah, har yake cewa qala rabbi arini anzur ilayk, ya Ubangiji ka nuna min kai in ganka. Ya ji daɗin maganan Allah. To tunda ya ji daɗin maganan Allah, ya san ganin Allah ɗin tafi wannan maganan Allah ɗin daɗi. To sai ya nemi ya ƙara matsawa gaba. Sai Allah ya ce masa qala lan tarani. Allah ya ce masa ba za ka ganni ba, saboda ya nemi wani makami ne wanda ba makamin sa ba ne, makamin manzon Allah ne. To a lokacin Annabi Musa alaihi salam yana tsananin kwaɗayin son ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kulla wannan ƙofa din, wannan kofan annabi ne kadai yake da daman ya shiga ta wannan ƙofa din. Annabi Musa ya dage, sai Allah ya ce walakin unzir ila aljabali fa in istaqarra makanuhu fa sawfa tarani. Allah ya ce to shikenan, zan yi tajalli a jikin wannan dutsen nan na Turi Sina. Idan wannan dutsen ya iya ɗaukan girman tajalli na bai faffashe ba, to nan ma fa sawfa tarani. Ba a ce masa fasa tarani ba, fa sawfa tarani, da sani da ka ganni. Kaga falan ma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa karra Musa sa'iqa ko? Yayin da Allah ya yi tajalli a jikin wannan dutsen ko, aka ce Abdullahi da Abbas ya ce bai wuce hujin ramin allura ba, ja'alahu dakkan wa karra Musa sa'iqa, dutsen nan ya nike zama kaman gari, kaman auduga. Annabi Musa ya faɗi ya suma saboda ƙarfin hasken Allah. Falamma afaka qala subhanaka wa tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minina. Annabi Musa da ya farka ya ce ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, na tuba Allah, na tuba Allah, ni ne farkon wanda na fara imani, ni ne farkon wanda na fara imani. A lokacin shi Allah ke ce masa ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa kuz ma ataituka wa kun minash shakirina. Annabi Musa, na zaɓe ka akan mutane da risala na da kuma magana na, saboda haka ka je ka riƙe abin da na baka, ka kasance kana daga cikin masu godewa Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga shine minhum man kallama Allah, a cikin su akwai wanda yake magana da Allah, shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam kenan. Wa rafa'a ba'dhum darajatin, Allah kuma ya daga darajan waɗansu sama da waɗannan ulul azmi minar rusuli din. Shine aka ce to nan Allah na nufin Annabi Muhammadu kenan. Wa rafa'a ba'dhum darajatin, sa'annan wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati, Mun ɗauki hujjojinmu mun ba wa Annabi Isa ɗan Maryam. Sa'annan wa ayyadnahu bi ruhil qudus, mun ƙarfafa shi wato da Ruhul Qudus. Ruhul Qudus ɗin nan shine mala'ika Jibril alaihi salam. Kamar yadda dama Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, shi Annabi Isa alaihi salam wato Allah ya yi shi da mahaifiya ne babu mahaifi. Mahaifiyarsa ita ce Maryamu, Maryamu binti Imrana, ‘yar Hannatu. A lokacin kafin a haifi Sayyidatuna Maryam, sai ya kasance mahaifinta ya yi alkawarin idan Allah ya ba shi ‘ya, wato idan Allah ya ba shi ɗa, wannan ɗan zai ɗauke shi ya sadaukar da shi, babu aikin da yake yi sai aikin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana dai sadaukar da shi kenan zuwa ga bautan Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine abin da Allah yake faɗa mana cikin suratu Ali Imrana, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamina. Wannan ala Imranan nan su ne zuri'an Annabi Isa alaihi salam. Allah ya zaɓe su a cikin mutane. To a lokacin da matan Imran ta samu ciki, sai ta ce wannan cikin da Allah ya jindan sadaukar da shi ya koma wutan Allah ne zalla. Izqalat imra'atu Imrana rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran. Yayin da matan Imrana ta ce ya Allah, wannan abun da ke cikin nan nawa na sadaukar maka da shi, ɗa ne yancacce dai je ta bauta maka. Nazartu laka ma fi batni muharraran ko fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa zakaru kal unsa. Lokacin da ta haife ta tace ya Allah, gashi na haifi mace, kuma ya Allah na yi alƙawarin cewa in na haifi ɗa namiji dan sadaukar da shi ya je ta bauta ne, amma wa laysa zakaru kal unsa. Saboda haka wa inni sammaituha Maryama, wannan ƴan nawa na sa mata suna Maryamu, wa inni u'idhuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Ya Allah, ina so ka tsare ta da ita da zurriyanta baki ɗaya daga shaytan. Fatakabbalaha rabbuha bikabulin hasanin wa kaffalaha Zakariya. Annabi wajada inda hariska qala ya Maryamu anna laki haza qalat huwa min indillahi inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin. Idan Annabi Zakariya ya shigo al-mihrab, ma'ana gurin da take zama take bautawa Allah, sai ya ganta da abinci, kuma ya rasa ta ina aka shigo mata da abincin. Abin mamaki shine sai ya ga kayan marmari na lokacin zafi sai ya gani a lokacin sanyi, na lokacin sanyi sai ya gani a lokacin zafi. Sai yana mamaki, qala ya Maryamu anna laki haza, daga ina kika samu wannan arzikin haka? Qalat huwa min indillah, wannan arzikin daga gurin Allah yake. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin, Allah na azurta wanda ya ga dama ba tare da hisabi ba. To a lokacin kamar yadda Allah ke faɗa mana a can wato suratu Maryama, wadhkur fil kitabi Maryam izin tabazat min ahliha makanan sharqiyyan fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya. To a nan lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo wato mala'ika Jibrilu a suran ‘yan Adam, sai da tuna Maryam ta zagaya makewayi, sai ta ga ya bayyana mata kawai. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Ina neman tsarin Allah daga gare ka in kai mai tsoron Allah ne ka rabu da ni. Ita lokacin bata san mala'ika ba ne. Qala inna ma ana rasulu rabbiki li ahba laki gulaman zakiya. Ni dan aika ne daga gurin Allah. Ni ba ma dan adam ba ne. Na zo ne da miki bishara da wani ɗa wanda zaki shame shi zakiyan mai li gulamun walam yamsasni basharun wala maku bagiya. Qala kazaliki qala rabbuki huwa alayya hayyinun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haka Allah ya kaddara cewa za a baki wannan babban kyauta ɗin nan, sa'an nan kuma haka zaki karɓa ki hakura da shi. To a lokacin aka ce mala'ika Jibril alayhi salam ya hura mata ne daga bakinsa, wato sai ya kasance wani iska ya shiga jikinta. To tun daga nan ta ɗauki cikin kuma Annabi Isa alaihi salam. Fa hamalatu fantabazat bihi makanan fa jaa al makhadu ila jiz'in naqlati qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Ta shiga cikin halin tashin hankali, tace yau ga abun kunya ya same ta, ba ta da miji amma yau kuma ga ciki a jikinta, yaya za a yi ta shiga cikin mutane da wannan ciki din?
Ina ita ta mutu ma ta kasance nasiyan mansiya, ta manta, an manta da ita baki ɗaya. Fanadiha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Na'am, afwan, alhamdulillah, ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, marhaban. Wa huzzi ilayki bi jiz'in naqlati tasaqat alayki rutaban janiyan. Allah ya ce ga nan wani itace nan na dabino, ki jijjiga a gefenki. Wannan itacen idan kin jijjiga za su ke faɗo miki dabino ɗanye, sai ki ɗauka kina ci. Haka ta tayi, haka ta tayi. Sa'annan ta shiga azumin magana, ba ta yin magana wa kowa har sai lokacin da ta haifi Annabi Isa alaihi salamu a cikin wannan jeji, babu wanda ya san cewa ta ɗauki cikin sama, ballantana ta haife shi. To shikenan, bayan ta ɗauki cikinsa ta shigo cikin gari da shi, sai suka kalle ta suke ce, ya ƴar uwar Haruna, anna laki haza, daga ina kika samu wannan dan? Ya ukta Haruna, ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kana ummuki bagiya. Babanki ba mutumin banza ba, Imrana mun san shi mutumin kirki ne. Sa'annan wa ma kana ummuki bagiya, mahaifiyarki Hannatu ba karuwa bace, to ina kika samu da baki da miji? Shikenan, fa asharat ilaihi, kawai ta daga hannu ta nuna ta ce to magana da mun wai kallimun nasa fil mahdi ko yana magana a cikin tsumman goyo. Qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. To sai Allah ya ce to zalika Isa ibn Maryam. To shine wa ayyadnahu bi ruhil qudus, mun karfafe shi da wato ruhul qudus, shine mala'ika Jibril kenan alaihi salam. To a lokacin da Annabi Zakariya alaihi salamu ya ga Sayyidatuna Maryam Allah ya mata wannan kyauta din, to kuma shi ma Sayyidina Zakariya aqimi ne, ma'ana Allah bai taba bashi aihuwa ba. Lokacin da ya same take ce mata anne lake haza, qalat huwa min indillahi inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi hisabin ko. To shikenan, shi ma hunalika da Zakariya rabbahu qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Fanadathu al mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi anna Allaha yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allahi wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Shi ma a lokacin kenan sai roki Allah, sai Allah bashi Annabi Yahaya alaihi salamu bayan yayi shekaru da yawa, bayan kuma matansa ita ma ta zama tsohuwa. To shi yasa a lokacin Isra'i da Miraji Allah ya haɗa Annabi Isa da Annabi Yahaya a sama ta biyu, saboda Annabi Yahaya ɗan Annabi Zakariya ne, shi kuma Annabi Isa ɗan Sayyidatuna Maryamu ne, shi kuma Annabi Zakariya shi ya raini Sayyidatuna Maryamu, wa kaffalaha Zakariya kenan, shine ya raine ta. To shine wa'ayyadna bi ruhil qudus, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙarfafa shi da ruhul qudus. To kaga a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya jero maka ulul azmi guda biyu kenan, minhum man kallama Allah, Annabi Musa, wa atayna Isa ibn Maryam al bayyinati wa ayyadna bi ruhul qudus, kaga Annabi Isa. Kaga an kawo maka wato an kawo maka kalimullahi, an kawo maka ruhullahi, domin a nuna maka warafa ba'aduhum darajatin, darajan manzon Allah tana burbushin su waɗannan ulul azmi minar rusuli. To sai malamai suka ce a koma cikin Alkur'ani. In an koma a nan ne da ka ga yadda Allah yake wato nuna maka bambancin manzan Allah da kuma bambancin su sauran wannan ulul azmi minar rusulin nan. Gaya abin da bawa yake nema shine yardan Allah. To shi kuma Allah yana neman yardan manzan Allah ne. Bawa na neman yardan Allah ne, to shi kuma Allah kullun yana so yayi abin da annabin zai yarda ne kawai. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, kaga nan fatarda ɗin nan na komawa ne zuwa ga manzon Allah. Falan walliyannaka qiblatan tardeha, kaga wannan yardan ma tana komawa ne zuwa ga manzon Allah. To shine abin da duk su suke nema a gurin Allah, to shi kuma halaran Allah tana neman manzon Allah ne da wannan abin. Abinda suke nema a gurin halaran Allah, to ita kuma halaran Allah nema take yi ta yi wa Annabi Muhammad. Annabi Musa na cewa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Shi kuma Annabi Muhammadu sai Allah na ce masa alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazi anqada zaharaka wa rafa'na laka zikraka. Kaga shi can yana cewa rabbi shrah li sadri, na neman sharhu sadri. Shi kuma annabi a nan ana ce masa alam nashrah laka sadraka, ai qad sharahna laka sadraka wa wasa'nahu ya rasulullah.
Annabi Ibrahim na cewa wala tukzini yawma yub'asuna yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salimin ko shi kuma annabi na ce masa yawma la yukzillahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu, ranan da Allah ba zai kunyata manzon Allah ba. To shine abin da su suna nema, ita kuma halaran Allah tana neman annabi ne da wannan abin. To kaga ulul azmi minar rusuli kenan. Walau sha Allahu maktatala alladhina min ba'dihim, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama wanda suka zo bayan su da ba su samu saɓani ba, min ba'di ma ja'akumul bayyinatu, bayan albayyinat ma'ana alhujaj, hujjoji daga gurin Allah ya zo musu. Amma walakin iktalafu, amma bayan nan sun samu saɓani, fa minhum man amana, a cikin su akwai wanda suka yi imani, wa minhum man kafara, a cikin su akwai wanda suka kafirce. Walau sha Allahu maktatalu, inda Allah ya ga dama da ba su yaki junan su suna saɓani ba. Amma walakin Allah yaf'alu ma yurid, sai dai shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana aikata abin da ya ga dama ne, kuma duk wannan abin da Allah aikata din yana tafiya ne bisa bi qudratihi wa bi mashi'atihi tabaraka wa ta'ala. Na'am, ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض وهو العزيز ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
ولا يؤوده حفظهما. Ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qablu an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da faɗa mana a wannan aya mai albarka. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani kuka ba da gaskiya wa Allah, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar game da abin da muka azurta ku, min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a, kafin wani rana ya zo muku wanda wannan ranan la bai'un fihi, babu cinikayya a cikinsa, wala khullatun, babu badadantaka, ma'ana babu abota, wala shafa'atun, babu wani ceto a wannan rana din. To saboda haka ku yi maza ku ciyar daga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baku na arziki. Wal kafiruna humuz zalimuna, lallai kafirai su ne azzalimai wanda suka kauce game da bin tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala. To a wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala yana yin umarni wa muminai da su yi infaki game da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta su. Kamar yadda ayan da ta gabata a jiya wanda Allah ke cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudaifuhu lahu at'afan kasira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'una. Ko wa dai ba wa Allah rance, rance mai kyau. To shine muka ce ba wa Allah rance shine ka bayar wa bayin Allah. In ka bayar wa bayin Allah to shine ma'anan ka ba wa Allah rance. To shine kai infaki game da abin da Allah wato tabaraka wa ta'ala ya hore maka na arziki kafin wannan rana din ta zo, ita ne ranar alkiyama. Anan ana nuna maka cewa dukkanin wani aikin alkhairi da mutum da yayi to na yin sa ne a nan duniya. Ad-dunya maqiyatul akhirah, duniya ita ne a bar hawar da zaka hau ta kai ka zuwa ga lahira. To saboda haka a nan duniya ake yin aikin da ake girba a lahira. Nan duniya daru amalin ne, gida ne na aiki. Lahira kuma daru jaza'in wa sawabin ne, gidan ba da lada ne. To shi yasa Allah ya ce min qabli an yati yawmun la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Tun kafin wani rana ya zo muku wanda babu cinikayya a wannan ranan, babu abota, babu ceto, to ku yi maza ku ciyar da dukiyanku kafin ku zo ku yi nadamar rashin ciyarwa. Wal kafiruna humuz zalimuna, lallai kafirai wanda su bi Allah ba su ne hakikanin azzalimai. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la yaquduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Wannan aya ta 255 ta suratul Baqara ita ce ake ce mata ayatul kursi, ayan da take magana akan girman kursiyu na Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda tana daga cikin manya-manyan ayoyi wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake bishara wa al'ummarsa gurin karanta su, wanda lokacin da aka saukar da ita wa Annabi ta samu rakiyan mala'ika 70,000 saboda girmanta da falalanta. To sai ya zama tana daga cikin wato abin da yake kawo kashful kurbat, yaye bakin ciki idan ɗan adam ya yi mulazaman karanta su. Daga cikin sirrin da malamai suke barwa ƙarƙashin ita wannan aya ɗin, suka ce tana da kalmomi guda ɗaya, kalma guda 50. Ita ayatul kursi tana da kalmomi guda 50. To idan ɗan adam ya karanta ta adadin kalmomin nan nata guda 50, sa'an nan ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah zai biya masa wannan buƙata. Sa'an nan tana da harafi ɗai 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 ɗai, harafi 172, shine adadin harafin wannan wato aya na ayatul kursiyu. Nan ma malamai suka ce duk wanda ya karanta ta da wannan adadin harufan nan nata akan wani buƙata, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai biya masa bukatan. Kaifiyan yanda ake karantawa shine akan karanta ayatul kursiyu ne adadin da mutum zai karanta, misali ko kafa 50 da ka karanta, ko kuma kafa 172 kenan, duk adadin da kaga dama ka ɗauka. Wasu ma suna karantawa adadul mursalina 313. Idan ka karanta, in ka zo na ƙarshe ɗin, ana maimaita ayan wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim kafa 70. Sa'annan sai ka ɗauko asma'ullahi izamil kamsa da suke cikinta, Allahu, Alhayyu, Alqayyumu, Alaliyu, Alazimu ko? Allahu, Alhayyu, Alqayyumu su ne a farko guda uku a jere, sai Alaliyu, Alazimu su ne guda biyu a ƙarshe, kaga sun baka guda biyar. Sai a karanta waɗannan kafa 1000. To aka ce duk wanda ya karanta ayatul kursiyu da irin wannan kaifiya din akan kowace irin buƙata ta duniya da lahira, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai biya masa wannan buƙata din. To shine Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah shine Allah da babu wani Allah koma bayansa. To la ilaha illallah tana da mataki mataki. Akwai matakin da ake kawo ismuz zahir, akwai matakin da ake kawo damirul mukhatab, akwai matakin da ake kawo damirul ga'ibi, akwai matakin da ake kawo damirul mutakallimi. Misali, ismuz zahiri shine la ilaha illallah. Kaga kayi amfani da sunan Allah illallah. Sa'annan akwai kuma la ilaha illa huwa, kayi amfani da damirul ga'ibi kenan. Akwai kuma la ilaha illa anta, kayi amfani da damirul mukaɗabi kenan. Akwai kuma la ilaha illa ana, kayi amfani da damirul mutakallimi kenan. To wannan kowace kaifiya ta zo a Qur'ani, ta zo a hadisi, sai dai kowa na ja ne gwargwadon zauƙinsa da ma'arifansa a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To haka shi yasa Sheikhul Islam yake cewa tana da kishiru, tana da lubbu, sa'annan tana da lubbul lubbi. Shi wato shine yana wani addu'a yana cewa wala yaku qishru dini azzu muhibbina bal lubbi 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 ma hada adai. Shine alhayyu rayayye, alqayyum wanda yake tsayayye. Alhayyu da alqayyum ismani min asma'ihi tabaraka wa ta'ala, sunaye ne guda biyu daga cikin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma shi alhayyu yana daga cikin sufofin da Allah ya ɗauka ya ba da aransa wato wa almakhluqati wa halittu. Idan ka ɗauki sufofin Allah mataki mataki ne. Misali akwai sifan da za a ce maka akwai ita wannan sifa ta alwujudun nan, Allah ya ɗauki aranta ne ya ba wa bayi zuwa ga wani lokaci, Allah kuma zai karɓe ta da ta dawo gurinsa. Sa'annan akwai as-sifatu salbiyya. Su as-sifatu salbiyya ɗin nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya zare su bai ba wa kowa ba. Shine al-qidamu, al-baqa'u, al-mukalafatu, al-qiyamu bin nafsi, al-wahdaniyya. Wannan su ne as-salbiyat, ma'ana wanda Allah ya zare su wa kowa. Al-qidamu gabatuwa, Allah shine kadimi, kowa hadisi ne. Al-baqa'u wanzuwa, kowa ya shiga sifar nan ta alfana'u, kullu man alaiha fanin. Sa'annan sai al-mukalafatu, kaga halitta kuma suna da al-mumasalatu. Sa'annan al-wahdaniyatu, kaga halitta kuma suna da shariki. Sa'annan al-qiyamu bin nafsi, kaga halitta kuma suna da al-iftiqaru ko? To.
To wannan su ne asalbiyat, sifofin da Allah ya ware bai ba da aran su wa halitta ba. To wannan alqayyumun nan ita ne ma'anan qiyamuhu ta'ala bi zatihi, tsayuwar Allah da zatinsa, fala yahtaju ila makhluqin, Allah bai buƙatuwa izuwa ga wani makhluki. Wa fi asma'ihi wahidun fi af'alihi tabaraka wa ta'ala. To alhayyu kuma tana daga cikin sifofa wanda suke wato alma'ani wanda Allah ya ba da aransu, su ne wato a ce maka alhayatu ko al'ilmu, as-sam'u, albasaru, alkalamu ko alqudratu, al'iradatu ko, waɗannan su ne as-sifat wanda Allah ba da aransu wa bayi. Kaga alhayatu tana cikin su ko, shine ba mu aran wannan rayuwa din. To alhayyu shine rayayye, wato wanda ya zo ba daga gurin wani rayayye ba, kuma rayuwarsa ba ta karewa, kuma alqayyumu mai dogara ga zatinsa. La ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, ko gengedi ko bacci ba ikama Allah. Kar ka ji an ce maka ayatul kursiyu an ambaci kujera, to kai tunanin wannan kujerar na zama ne. Allah baya zama, saboda shi Allah ba jiki ba ne. Wannan shi ke kore maka aqidan mujassima da mushabbiha. In an ce mujassima da mushabbiha, suna daga cikin wasu firaqul islamiyya da suka bayyana lokacin da aka samu wato rabuwan kayin musulmai bayan wafatin annabi da wafatin waɗansu daga cikin kalifofinsa. Aka samu firak daban-daban, misali a ce maka mu'tazila, murji'a, rafida, jabariya, qadariya, khawarij. To a nan aka samu mujassima da mushabbiha. Su waɗannan mujassima da mushabbiha ɗin nan su ne suke wato jassama Allah, suke ɗaukan Allah a matsayin jiki ne. Sa'an nan kuma duk wata ayan alƙur'anin da ta yi maganan hannu ko fiska, sai su danganta ta wa Allah ba tare da sun yi tawilin wannan ayan ba. To shi kuma ɗan adam in an zo an ce masa yadullahi, in aka fassara masa da hannun Allah, awwalu ma yubadir ila zihnihi in an ce hannu shine wani abu ne makamanci haka mai yatsu da abu. Shi kuma Allah kullu ma qatara bi balika fallahu bi khilafi dhalik. Duk abin da dai ɗarsu a kwakwalwanka ka iya imajin nashi, to shi Allah saɓani haka yake. To shi yasa kar ka ji an ce ayatul kursiyu, to sai Allah ce to fala ta kuzu sinatun wala nawm. Wannan kujeran nasa wannan ba wai kujeran zama ba ne, ko gengedi ko bacci baya kama Allah tabaraka wa ta'ala. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai, kuma yayi ihada da dukkanin abin da yake juya bayi baki ɗaya. Amma su wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, bayi ba su isa su yi ihadan wani abu daga cikin ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala ba, illa bima sha'a, sai gwargwadon abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama ya bayyana musu, to shine abin da za su iya idraki kawai. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, sa'an nan wannan kujera na Allah ɗin nan ya yalwaci sammai, sa'an nan kuma ya yalwaci kasai baki ɗaya. Inda da a ɗauki as-samawatu wal ardina a dunkula su a jefa su wato a cikin kursiyu, bai wuce a ɗauki wani zobe ba ne a jefa shi a cikin wani babban daji ba. Ita ma kursiyun da da a ɗauke ta a kai ta al'arshin Allah, bata wuce ita ma kaman zobe ba ne a ɗauka a jefa a wani babban daji ba. To kaga girman halittun Allah yanda kowanne yake haɗe kowanne. Yasa Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu haq. Da mu nuna wa bayi ayoyin mu fil afaq, ma'ana fi afaq a cikin sararin samaniya, da mu nuna musu ayoyin mu abun lura. Kaga irin girma na halittun Allah ɗin nan tabaraka wa ta'ala, wa'annan sammai ɗin nan wanda Allah ya ce was samawatu madwiyatun bi yaminihi, amma in an hada su an jefa su cikin kursiyu, bai wuce a ɗauki wani ƙaramin zobe ba ne a jefa shi a wani guri ba. Haka ita ma in an ɗauke ta bata wuce a jefa ta wato a cikin wato misali in an jefa ta a cikin al'arshi bata kai girman misali zobe ba. To shi kuma Allah da ya halicce su ya yake? Shi yasa Allah ba a iya sawwara Allah a ƙwaƙwalwa. Duk abin da kwakwalwanka da ta baka, Allah ya wuce nan, girman Allah ya wuce nan. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala duk girman waɗannan halittun san ya ce ba su wadace shi ba, ba su wadace shi ba, ba su ishe shi ba. Ma wasi ani ardi wala sama'i. Waɗannan sammai ɗin nan da ƙasai da al'arshin da kursiyun duk ba su wadace ni ba, girma na da buwaya na ya fi ƙarfinsu. Walakin wasi ani qalbu Abdul mu'min, yanda ya wadace ni yana nan a cikin zuciyan bawa mumini, wannan gurin shi ya wadace ni. To kaga ashe ba wai ana nufin girma na zahiri ba ne. Idan girma na zahiri ne dan adam ya yi nan, kuma kula da waɗannan abubuwa din, sammai da kasai din, da kula da su da kiyaye su da gudanar da su, duk baya ba wa Allah Tabaraka wa ta'ala wahala.
Tunda shi ya halicce su kuma shi yake gudanar da su, dukkan wani abin da kaga yana juyawa a cikin su, to Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake juya wannan abin bi qudratihi wa bi mashi'atihi tabaraka wa ta'ala. Na'am, muna da lokacin da za mu iya daurawa karatun gaba? Akwai? Na'am. La ikraha fid din.
الدين. قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام أليم.
Na'am. La ikraha fid din. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Faman الوسقى لا انفصام لها wallahu samiun alim. Allah Tabaraka wa ta'ala ke ce mana la ikraha fid din, babu tilasci a cikin addini. Ba a tilasta mutum dole sai ya karɓa addini. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, shiriya ya bayyana daga bata. Al-ghayy a nan ma'ana ad-dalal, bata. Faman yakfur bit tagut, duk wanda ya kafirce wa dagutu. In an ce dagutu, kullu ma ubida min dunillah, duk wani abin da aka bauta masa koma bayan Allah, sunan wannan abin dagutu. Ko gunki ne mutum ya kirkire shi dan ƙarami yana bauta masa, sunan wannan abin dagutu. Masu bautan kuta, sunan bautan da suke bautan dagutu. Masu bautan rana, bautan dagutu. Duk wani abin da ka bauta masa min dunillahi, sunan wannan abin dagutu. To fa man yakfur bi tagut, duk wanda ya kafirce wa wa'innan dawagit din da ake bauta musu koma bayan Allah din, sa'annan wa yu'min billahi, yayi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, to faqad istamsaka bil urwatil wusqa, haƙiƙa yayi riko da igiya mafi ƙarfi. Abdullahi ibn Abbas yake cewa al urwatul wusqa a nan ana nufin Annabi Muhammadu ne, shine hablullahi al matini. Da wannan fassarar ne ya fassara mana cewa wato siratal lazina an'amta alaihim ma ana nufin Annabi Muhammadu ne. To faqad istamsaka bil urwatul wuska, haƙiƙa yayi riko da wannan igiya ɗin nan mafi ƙarfi, wanda wannan igiyan in bawa ya kama wannan igiyan shi ne sada bawa da Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine Annabi Muhammad, wanda wannan igiya din lamfi sama laha, in mutum ya kama wannan igiya din, to wannan igiyan ba za ta warware ba. To da Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba ka da duk wani dagutu, ya raba ka da dukkanin wani wasilan da zaka riƙe shi, to sai Allah kuma sai ya hada ka da wasilan Annabi Muhammadu. In ka kafirce wa wa'incan baka bi su ba, to ga nan al-urwatul wusqa shine hablullahi almatini, fa atasimu bihi. A kama igiyan, in an kama wannan igiya din, to shine zai jagorance ka zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan igiya din da in ka kama shi, lam fisama laha, ba zai yanke ba. Wallahu sami'un alim. Allah Tabaraka wa ta'ala mai jin koke-koken bayi ne, kuma alimun bi masalihil ibadi. Allah Tabaraka wa ta'ala wato shi masani ne ga dukkanin wato masalihi na bayi baki ɗaya. Na'am, Allahu waliyul ladina amanu. Na'am, bismillah.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور الذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Allah shine waliyin wanda suka yi imani, ma'ana majibancin al'amuran su kenan. In an ce alwaliyyu a luga, ma'ana alqaribu, makusanci. In an ce alwaliyu a istilahi, yana ɗaukan ma'ana guda uku. Allah na ɗaukan sunan alwaliyu, sa'annan sarki na ɗaukan sunan alwaliyu, sa'annan bawa ma na ɗaukan sunan alwaliyu. Kamar in ka zo ka ce kalman maulana, ya maulana, da ka iya kiran Allah da kalman ya maulana, da ka iya kiran wani babban malaminka da kalman ya maulana, bawan gidanka ma da ka iya kiransa da kalman ya maulana. Sai dai ya danganta kai da ka faɗa ɗin, ka faɗa da wani niyya ne. In an ce alwaliyu allazi yatawalla al'amr, wanda yake jibintan al'amari, Allahu waliyun wal ibadu awliya. Allah waliyi ne, sai ya sa wa bayinsa waliyai.
Allahu barrun, sai ya kira bayansa al-abraru. Misali, in ka ce kalman waliyi, Allah majibancin al'amuranmu, waliyal umuri. In ka ce wa wani malaminka, jagoranka, mai jibantan al'amuranka waliyi, shi ma ya yi. Wani bawan gidanka da kake ɗaura masa al'amura na bautan gida ke jibinta, shi ma za ka kira shi da wannan kalma ɗin, gwargwadon ma'anan da ka yi siyaki ɗin, shi ma duk na ɗauka. To shine Allahu waliyul ladina amanu, Allah shine majibancin wanda suka yi imani, yukhrijuhum minaz zulumati ila nur, Allah na fitar da su daga cikin dufai zuwa ga haske. Anan sai Allah ya kawo az-zulumat bi sighatil jam'i, ma'ana wato duhu da yawa. Da ya zo kalman haske kuma sai ya ce an-nur, sai ya kawo shi da sigan mufradi, ma'ana Allah na fitar da su daga cikin wasu dufai masu tarin yawa zuwa ga wani haske, dan a nuna maka hanyar Allah guda ɗaya ne. Su kuma wallazina kafaru awliya'uhum dagut, wanda suka zama kafirai kuma dagutansu su ne waliyansu. Yukhrijunahum minan nur ila zulumat, su kuma suna fitar da su daga cikin wato an-nur, haske, suna kawo su zuwa ga cikin az-zulumat. To ulaika ashabun nari hum fiha khaliduna, waɗannan wanda suka riki dagute su ne waliyansu, su ne wanda Allah da ya sanya su a cikin wuta, sa'annan kuma za su dawoma a cikin wannan wuta mai azaba din. Nake ganin za mu tsaya a wannan gurbi din, gobe za mu tashi akan ita wannan aya din domin bayanin hikimomin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin ta. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah gafarta mana, Allah sa mu gama da duniya lafiya, Allah sa mu cika da imani, Allah ya tsarkake mana zuciyarmu albarkan manzon Allah, Allah kuma ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya nuna mana Annabi Muhammad, Allah lamunce mana ziyaransa, Allah kuma ya karɓa mana ibadunmu baki ɗaya. Alhamdulillah, muna cikin karatu mun yi manya-manyan baki da suka kawo mana ziyara. Ga nan haka babban malamin mu, bismillah akramaka Allah, tafaddal mashkuran. Bismillah akramaka Allah. Wannan shine sarkin yaƙin faila kenan, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma yau dai sani. Shine wato babban malamin mu Sheikh Malam Bahar Lafiya, ya samu rakiya ɗaya daga cikin aminansa Baucin Bauchi, ga kuma mai dala. To mun gode da wannan tashrifi da wannan takrimi da suka mana, da kuma jajircewansu koyaushe cikin al'amuran musulunci da al'amuran Tijjaniya da al'amuran faida. Wallahi alhamdulillahi, mu babban abun alfahari ne a gurinmu. Sama da shekara 10 tun Malam Ibrahim na raye, kusan dan ce daman su ne kusan sa'o'insu ko ma suna ƙasa da su. Amma saboda kyakkyawan zuciya irin na malam, ya yi mu'amala da wanda suke ƙasa da su Malam Ibrahim, shine su Malam Junaidu ma wanda ba su kai su ba. Sama da shekara 10 Malam Junaidu a gidansa ya fara tafsirin Alƙur'ani mai girma. Shi ya sa Malam Junaidu ya fara tafsiri kuma ake sa tafsirinsa a gidan rediyo. Sa'an nan bayan ya yaya Malam Junaidu kuma ya ɗauko ƙaninsa, kuma ɗan ƙaramin ƙaninsa ne ma ya ɗaura ni a gaba, wanda gashi nan dukkanin abubuwan da muke yi kullum yana ciki baya.